ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda bisa ikonsa da ƙaddarawarsa muka samu halartar wannan zama kamar yadda aka saba a kowace Lahadi a wannan masallaci mai albarka na Juma'a na Sheikh Usman bin Fodi rahimahullah, wanda yake ƙarƙashin cibiyar Sayyidina Uqbatu bin Nafi radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake a unguwar Bajallabe, wanda yake yamma da jami'ar wato Yusuf Maitama Sule a cikin ƙaramar hukumar Gwale, jihar Kano. A yau 23 ga watan Muharram, wata na farko na sabuwar shekarar musulunci ta 1444, wadda ta yi daidai da 21 ga watan 8 na shekarar miladiya ta 2022. A yau insha Allahu za mu ci gaba a cikin karatunmu na littafin Fi Nuril Islam, a cikin asali da yake magana akan ziyara ta makabarta, wato ziyarar makabarta wanda bayanai sun gabata, dalilai na shari'a wanda suka tabbatar da wato ziyarar makabarta, wanda Annabi alaihi salatu wassalamu da kansa ya ba da umarni kamar yadda ya faɗa a hadisi: kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fal'ana fazuruha fa innaha tuzakkiru al-akhirah. Sannan kuma kamar yadda wannan hadisin ya nuna cewa Annabi ya yi ce da a farkon musulunci ya hana sahabbai ziyartar makabarta, amma yanzu an shafe wannan hukuncin da cewa yanzu ya halasta ku ziyarci makabarta. Kuma daga cikin hikima na ziyartar makabarta, tana tunatar da mai ziyara lahira, saboda zai tarar da waɗanda suke da mutane ne kamar shi, suna rayuwa a bayan wannan ƙasa, amma kuma yanzu ga su a kwance a binne a cikin ƙasa, ba su da kowane irin iko da za su iya saduwa da wani nasu komai kusancinsa da su. Wannan zai tunatar da mutum cewa shi ma makomarsa irin tasu ce. To sannan kuma an ga shi da kansa ya ziyarci makabarta. To don haka an yi bayani na a satin da ya gabata, mun yi bayanin asharhu wa ta'silu shar'i, waɗannan dalilai da suke tabbatar da cewa ziyartar makabarta, a ziyarci waɗanda suka mutu domin yi musu addu'a, to wani abu ne wanda shari'a ta tabbatar da shi. To a yau za mu tashi a inda muka kwana, shine al-isti'anatu bi ahlil quburi, wato neman taimako da agaji daga waɗanda suke kwance a cikin kaburbura. Za mu ga matsayin shari'a akan wannan kamar yadda shi Shahid Hassanul Banna rahmatullahi alaihi ya kawo a cikin wannan asali. Yace amma Bismillahir rahmanir rahim, amma ma ahdathahu al-ba'd min khilafi hadha, abin da sashin wasu musulmi suka farar Wato suka ƙirƙira, suka farar da shi, min khilafi haza, saɓanin abin da ya gabata na bayanin shari'a kan ziyartar makabarta da kuma yadda Annabi ya nuna yadda ake ziyartar. To abin da wasu mutane daga baya suka farar wanda ya saba da abin da Annabi ya koyar da abin da aka ga salafus salihin suna yi in sun je makabarta. To malam ya ce ka du'a'il amwat, kamar roƙo da yin addu'a daga waɗanda suke matattu a cikin kabari, wato neman addu'ar biyan buƙata daga gare su, wal istisrahu bihim, da kuma kururuta buƙata a gabansu, wato kururuta buƙata a gaban kabari da addu'ar wanda ke cikin kabarin ya taimaka wajen biyan buƙata ga shi wanda yake raye, wal istighasatu bihim, da neman agaji daga wajensu su mamata, wa ɗalabul hajati minhum, da neman biyan buƙata daga wajensu ko neman biyan bukatu daga wajensu. To malam ya ce fa haza min al bid'i, wannan yana daga cikin bid'o'i, wal jahalati, yana kuma daga cikin tsabar jahilci na wanda yake yin wannan. Ya aikata bid'a mummuna, ya kuma nuna jahilcinsa da addini, bai san abin da Annabi ya koyar ba game da ziyartar makabarta. Malam ya ciro wannan magana, shi mai sharhin wannan ko mai rubutun wannan littafi, daga littafin Annahjul Mubin li sharhil usul al-ishirin, wato littafi ne da aka yi shi don sharhin asalan da Shahid Hassan al-Banna ya fitar da waɗannan maganganu guda 20. To a cikin wannan littafi ya ciro, da haka wannan addu'ar mamaci ya biya ma buƙata saboda wani matsayi nasa a wajen Allah, to wannan ya saba da shari'a, bid'a ce a wajen malamai matabbata a cikin ilimi masu tsoron Allah. Shi yasa za mu ga Sheikh Usman bin Fodi rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa, wato ainihin Ihya'us Sunnati, ya kawo a cikin wannan babi na ziyartar makabarta, ya kawo ziyara ta sunna wanda Annabi alaihi salatu wassalamu ya koyar kuma sahabbansa suke a kanta, da kuma ziyara ta bid'a wadda mutane suka farar wadda ta saba ma shari'a. Haka nan ma a cikin littafinsa Bayanul Bida'i da ya kawo waɗannan maganganu na yanda ya kamata musulmi ya tsaya akan koyarwar Annabi alaihi salatu wassalam. Duk wani abin da zaka ƙago, komai kyansa, komai hikimar da take ciki, bata kai irin wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar ba. Yawa, in tsoron Allah ne da kai, in wata hikima ce da kai, in wani son zurfafawa ne da kai a cikin bin Allah, to kuma bayan Annabi alaihi salatu wassalamu mutum yake, kuma bayan sahabban manzon Allah yake. Don haka musulmi ya wadatu da abin da Annabi ya wadata da shi, da abin da magabata sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu suka wadatu da shi a matsayin addini, to ya isar masa ya gamu da Allah lafiya. Amma duk wani abin da yake saɓanin abin da ya tabbata daga magabata, To wannan wuce gona da iri ne, guluwi ne. Allah ta'ala kuma ya hana guluwi, zurfafawa a cikin addini. Don haka malam ya ce fal isti'anatu la takunu illa billah, neman taimako baya halasta sai ga Allah kawai, la bi ahadin siwahu, ba a neman taimako daga wani Allah. Idan an ce neman taimako, ba kowane neman taimako ba, neman taimako a cikin abin da Allah ne kaɗai yake iya yinsa. Ba an rufe ƙofar neman taimako daga mutane ba, a'a, ana neman taimako daga mutane, amma wanda ake hani a kansa shine wanda Allah ne kaɗai yake da ƙudura da iko a kan yayi. To ka je ka nemi mutum komai matsayinsa da ya ma wannan taimakon, to wannan shine abin da shari'a ta hana. Don haka sai malam ya kawo maganar Allah a cikin littafinsa mai tsarki, ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, cewa gare ka kaɗai Allah muke bauta. Iyyaka na'budu, kai kaɗai, wato gare ka kaɗai, saboda a nan akwai hasru, kamar yadda malamai suka ce gabatar da mafa'uli, wato ainihin da aka ce iyaka, maf'uli ya gabaci fi'ili na'budu. To a wajen malaman nahawu abin da ake nufi hasaru shine bautar nan an iyakance ta kawai da Allah, ba wani wanda za a bauta wa sai Allah kawai. To haka nan ma wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke neman taimakonka. Idan ka shiga cikin bala'i, to Allah za ka nema ya yaye ma. Me yaye bala'i ko musiba shine Allah kawai, ba wani wanda za a nemi yayewar musiba da kunci sai a wajensa. Yawa, to ire-iren waɗannan abubuwan da in baka da lafiya Allah kake nema ya baka lafiya. Fa iza mariltu fa huwa yashfini, inji Annabi Ibrahim alayhi salam. Idan Annabi Musa alayhi salatu wassalam, idan bani da lafiya, Allah kaɗai a wajensa nake neman ya yaye min, ya warkar da ni. To ire-iren waɗannan buƙatu waɗanda ba mai iya yin su sai Allah, ko ka ce wani ya ma, to shi ma zai tafi wajen Allah ne ya nemo. To a irin waɗannan gaɓoɓi, to kai ka tafi wajen ka nemi abin a wajen Allah kai tsaye, ba ta hanyar wani ba. Ba a ce ba a tsanantuwa da wani zuwa ga biyan buƙatar a wajen Allah ba. Yawa, kamar misalin tawassuli, walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Allah ta'ala ya ce, ya Rasulullah, da a ce su munafukai waɗanda suke bayyana musulunci su ɓoye kafirci, da a ce lokacin da suka zalunci kansu ta hanyar aikata saɓan Allah, da sun zo wajenka ya Rasulullah, sun nemi ka nema musu gafara a wajen Allah, to idan ka nema musu gafara Allah zai gafarta musu. Kaga a nan Allah ta'ala ya ce da a ce sun zo wajenka suka nemi ka nema musu gafara wajen Allah, tawassuli kenan, tsanantuwa, saboda suna da ikon su nemi gafara daga wajen Allah kai tsaye, amma dan Allah ya nuna annabi yana da matsayin da za a bi ta kansa a tsanantu da shi zuwa ga Allah, to sai Allah ya ce idan ka nema musu gafara za mu gafarta musu.
Kaga wannan da izinin Allah ne, Allah ne ya yi izini. Kuma ma'aiki alaihi salatu wassalamu aka baiwa wannan damar. To irin wannan wancan maganar ba tana kore akwai wasu abubuwa da ake tsanantuwa da bayin Allah zuwa ga Allah ba, kamar yadda wannan ita ce ɗabi'ar ɗan adam, yakan yi nemi kamun ƙafa da wani wanda ya isa a wajen wani. Yawa, to addini bai hana irin wannan ba, amma mutum ya ji cewa shi wannan matsayinsa ya kai ya iya yin abin, ba sai Allah ya lamince ba, shi yana da matsayin da zai iya yi, ko da bai da'awar cewa shi Allah ba ne, amma yana ganin yanzu ya kai matsayi a wajen Allah, shi ma zai iya yin abu. To wannan itikadin shi yasa aka rusa irin waɗannan. Ka je mutum ya rasu, kana da buƙata, maimakon ka nema wajen Allah ka je ka ce shi ya yi ma. Wanda da yawa ana samu hatta a wannan zamani namu a cikin al'ummanmu masu irin yin wannan wuce gona da iri, ko da sunan ƙaunar bayin Allah, auliya'ullahi, a kai su wani matsayin da Allah bai kai su ba. Yawa, a kai su matsayin da Allah bai kai su ba. Na ga wani mutum, ba labari ake bani ba, da idona na gan shi a gabana ya faɗa. Saboda irin wannan masu da'awar su suna da kusanci da bayin Allah, saboda haka sun kai wani matsayin da addinin ma a wajensu ba wani muhimmanci ke da shi ba. In dai kana tare da shehu wane ko kana tare da ustazu wane, to ka gama. A gabana yake faɗa, za mu yi sallar la'asar ce ko azahar, za mu sallah, sai yake cewa, a yanzu ko har yanzu kuna wannan wahalar? Har yanzu ba ku daina wannan wahalar ba? Wai sallar da za mu yi ita ce wahala. Ai su sun wuce nan maganar sallah, sai ka zo kana ruku'u da sujada. Ai su yanzu sallah a wajensu kawai da zuci suke yin, ba su da buƙatuwar su zo su yi wani wahalar da kansu, suna karatu, suna wani ruku'u, suna sujada. Sai ya tashi ya koma gefe har sai da muka idar da sallah, ya dawo wajen wanda ya zo, ya ce su sun wuce nan. To kaga abin da isa shari'a da yawa ko malamai da yawa suke ɗaukar asali na saddu zari'a, ba don abu asali bai halasta ba ne, amma don gudun kada a bar mutane suna yi sai su je su wuce gona da iri su afka cikin barna. Kaga shi wannan yana da'awar yana tare da wani shehin malami ne, saboda haka wannan shehin malamin ya ɗora su akan in suka zikiri kaza suka kai wani matsayi, da haka ibada ma ta faɗi a kansu. Kaga wannan zindiƙanci, tunda duk wani mai bauta baka kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi har ya koma ga Allah baya wasa da sallah, har yana kwance na rashin lafiya matsananciya wadda daga ita bai tashi ba. To sallah ita ce ƙarshen abin da ya yi umarni da ita, kuma ya dinga yunƙuri. Gashi an yi kiran sallah, an sanar da annabi lokaci ya yi, wanda haka ne sunna al'adar ladan Bilal, in ya yi kiran sallah zai sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fito a tada sallah. Amma da aka sanar da shi ya yunkura zai taso ya fito a yi sallah, ya faɗi, ba zai iya ba, ya fita daga hayyacinta. Zuwa wani lokaci sake farfadowa, ya sa yunkurin, ya kasa. Akwai lokacin da sai kama kama aka yiwo masa, aka riko hannunsa na dama da na hagu, aka zo da shi masallaci, bai iya yin sallar a tsaye ba. Bayan ya ba da umarnin Sayyidina Abubakar ya yi, ya zo ya zauna. Sannan Sayyidina Abubakar ya dawo da baya, Manzon Allah ya koma shine limami, shi ake bi. Kaga a irin wannan hali, har lokacin da bayan ya kasa, ya tabbatar ba zai iya fitowa ba, ya haƙura ana sallar, amma sai da ya ɗaga labulansa ya ga sahabbai suna sallah, ya ji daɗi, ya yi murmushi ga al'ummarsa ya batta akwai jagora da zai tsaya a matsayinsa ya wa mutane limanci. Sun tsaya da rukuni daga rukunin addini, shine sallah. To amma yau ga wani dan yana tare da wani malami yana jin cewa shi sallah ya fi ƙarfin yayi sallah, wahala ce. Wannan a gabana ya faɗa, ba labari ake ban ba. Kaga cewa akwai irin waɗannan mutanen, ba wai yarfa ba ne ko ƙazafi, akwai su. Kuma shi shehin malamin nasa tuni ya mutu, ya tafi ga Allah da ya ɗora shi akan irin wannan. Almajiransa suna nan har yanzu. Allah ya tsare mu. To don haka tsawatarwa da shari'a take yi ko da malamai suke cewa ba za a nemi taimako da wani ba, to ba ko yana nuna an tauye ko ana ganin rashin darajar waɗannan da aka ce ka a nemi taimako da su ba. Ba wanda ike tauye darajar waliyin Allah. Yawa, waliyai suna da girma da matsayi a wajen Allah. To amma an ce kar a nemi taimako a wajensu, ba fa wai ana suka su ba ne ko ana ganin rashin kimar su ba ne. A'a, a'a, abin da shari'a ba ta yarje musu ba ne, wanda kuma su kansu ba su yardawa da kansu ba. A'a, wasu fitinannu ne daga cikin mabiyansu suka tunkuɗa al'amarin ya kai haka. Amma ko su, in dai mutum waliyin Allah ne, ba zai yadda da wannan ba. To wannan shine abin da a malam ya kawo mahallin shahid, cewa kai kaɗai muke bautawa Allah, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi mai tsira da aminci ya ce, idza sa'alta fas'alillah. Malam ya kawo hadisi tabbatacce cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idan zaka yi roƙi buƙata, to fas'alillah, ka nemi buƙatarka a wajen Allah, saboda shi ne as-samadu, wanda shi kowa yake kaiwa buƙatarsa. Fas'alillah, ka roƙi Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka nemi gudunmuwa, zaka nemi taimako, nemi a wajen Allah. Ana hadisi rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito shi. Wannan ba a ce ba a neman taimakon mutane ba a cikin abubuwa na rayuwa. Muna jaddada cewa abin da ake nufi taimako wanda Allah ne kaɗai yake iya yin sa, ba wanda zai iya yin wannan. Ai kana zuwa ka nemi taimakon kuɗi a wajen wani ko? Da Allah taimaka min da abu kaza. To ai kaga Allah ne mai ba da arziki, amma shari'a bata ce kakka nemi taimakon kuɗi a wajen wani ba. Yawwa. To don haka akwai taimakon da shari'a ta hana, akwai kuma taimakon da shari'a ta ba da izinin a nema. Don haka wannan baya nuna tauye darajar wani bawan Allah, ba kuma ya nuna suka ko cin mutunci gare shi. A'a, ana so ne mutane su zauna a kan shari'a, saboda duk wanda ya saba ma shari'a to fa ya shiga wani dajin da baya bullewa. Allah ya tsare mu. Innal ahya'a, haƙiƙa su rayayyu, mutane rayayyu, la yaqdiruna ala fi'li shay'in, ba sa iya yin wasu abubuwa min maktasa bihi rabbul izzati, abin da Ubangiji mabuwayi yake bantu da shi, to mutane ba za su iya yi ba ko suna raye. To fa kaifa bil amwat, to idan rayayye ba zai iya ba, to ya matacce zai iya? Wanda ya mutu ba zai iya ba. Innal anbiya'a was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina kullu ha'ula'i sawa'un fala ista'anata illa billah. A wajen irin wannan taimakon wanda Allah ne kawai yake yi, To da annabawa da waliyai da siddiƙai da dukkanin bayin Allah nagartattu ba za su iya wannan ba, sai shi Allah kawai. Wannan bai soke ka je wajen bawan Allah ka ce ma addu'a ba, kana da wata buƙata a wajen Allah, to shari'a ta yadda da tabarruki da mutanen kirki, tabarruki da mutanen kirki, a nemi biyan buƙata daga Allah, kamar yadda Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yarda, yana halifanci, aka samu fari, sai ya ce a fita roƙon ruwa. Da aka fito an zo filin idi, ya ce to ya Allah, idan mun tsinci kanmu a zamanin ma'aiki a irin wannan hali, to da manzanka muke kamun ƙafa ka shayar da mu ruwa. To yanzu manzanka baya tare da mu, ka ɗauke shi, to za mu yi kamun ƙafa da ammin annabinka, shine Sayyidina Abbas, Allah ƙara masa yarda. Ya ce to kai Sayyidina Abbas, kai za mu kama ƙafa da kai, muna neman biyan buƙatar Allah ya shayar da mu ruwa. Ba kai za ka shayar da mu ba, Allah ne zai shayar da mu, amma matsayinka ya kai saboda kai baffan annabi ne, ka shige mana gaba wajen Allah. Sayyidina Umar fa, wanda shine mutum na nawa a cikin wannan al'ummar? Shine mutum na uku daga annabi alaihi salatu wassalamu sai sayyidina Abubakar, daga shi sai Sayyidina Umar. Yawwa. Kuma annabi alaihi salatu wassalamu da kansa ya ce da Sayyidina Umar, akwai wani da ake ce masa Uwaisul Qarni, shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Ina umartarka, na manta ɗayan su biyu ne, ko Sayyidina Ali ne ko waninsa, cewa idan kuka ga Sayyidina Uwaisul Qarni, to ku ce annabi yana gaishe shi, ku ce annabi yana gaishe shi, sannan kuma ku ce ya muku addu'a, ya nema muku gafara wajen Allah. Ɗan shi'a sai su ce to ka gani ma annabi cewa yi fa su je ya nema musu gafara wajen Allah. To menene laifi dan annabi ya ce a nema ma gafara? Shi kansa ya ce yana neman gafarar Allah sau 100 ko sau 70 a kullum. To idan annabi ya nemi gafara tare da shi baya laifi. To dan an ce da sahabi ya ce a nema mar gafara a wajen Allah, to wannan aibi ne, abun suka ne? Irin wannan 'yan shi'a sai su fake da wannan, sai to haka annabi ya san ba mutanen kirki ba ne, kaga shi sa ma ya ce a nema musu gafara, suna sahabbai, a ce wani na ƙasa da su ya nema musu gafara. To wannan shi an ci ne, ba addinin musulunci ba ne. Eh, shi an ci ne, Allah ya tsare mu. To don haka annabi alayhi salatu wassalamu ya ba da wannan damar. Akwai bayin Allah waɗanda suna da matsayi a wajen Allah, ashe neman tabarruki da wani bawan Allah to ba laifi ba ne a shari'a, shari'a ta yarda. Yawa, ba laifi ba ne ko kamun ƙafa da wani bawan Allah don neman biyan buƙatarka a wajen Allah, to ba laifi ba ne. Yawa. Malam ya ce fil hadisi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, a hadisi ya zo daga wajen ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce idza sta'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka walau ijtama'u Ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'at al-aqlamu wa jiffat as-suhuf. Annabi alayhi salatu wassalamu ya ce, mana hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi. Annabi alayhi salatu wassalamu ya ce, idza sta'anta, idan zaka nemi taimako, fasta'in billah, ka nemi taimako a wajen Allah. Wa alam, ka sani, annal ummata, al'umma gaba ɗayanta, law ijtama'at, la za ta haɗu, ala an yanfa'uka bi shay'in, dan su amfanar da kai da wani abu komai ƙanƙantarsa, to lan yanfa'uka, ba za su iya amfanar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allah laka, sai da abin da daman can Allah ya riga ya wajabta cewa zai same ka, wato zaka same shi na amfani. Don haka duk abin da kaga ya same ka, to daman can Allah ya riga ya zartar tun kafin ma ya halicce ka, tun kafin ka zo duniya zai same ka. Walau ijtama'u, annabi ya ce kuma da dukkanin al'umma za ta haɗu, ala an yadurruka bi shay'in, bisa su cutar da kai da wani abu komai ƙanƙantarsa, lam yadurruka, ba su isa su cuce ka ba, illa bi shay'in, sai da abin da yake daman qad katabahu Allahu alaika, Allah ya wajabta shi a kanka, zai same ka dole. Rufi'atul aqlam, kuma an riga an ɗauke alƙalami, abin rubutu, an riga kenan an gama rubutu, ba wani canji. Wa jiffatis suhuf, takardar ma ta bushe, an rubuta har ya bushe, don haka babu canji. Don haka ba wani abin da yake zuwa daga baya ya same ka, daman can Allah ya riga ya rubuta shi. Saɓanin tunani irin na aƙida ta murji'a, wanda suna ganin cewa wai Allah subhanahu wata'ala, hashi'a ma suna da irin wannan mummunar aƙidar, tunda daman duk firak ne, cewa shi ba Allah subhanahu wata'ala ba komai ya san zai faru ba sai bayan ya faru wani abu. Yawa, don haka wani abin yana zuwa ne ya faru, sannan Allah ya gane cewa abu kaza ya faru. Wannan haka aƙida ce ta zindiƙanci, Allah ya tsare mu. Shi sa shi'a suke da aƙidar ba da. Aƙida ce asali ne ƙarfa a cikin aƙidar addinin shi'a, albada shine bayan abu ya faru sannan Allah zai san ya faru, sai ya ce a. Don haka wai a riya wasu wai Allah bai san sahabbai za su yi ridda ba, shi isa ya cika alƙur'ani da yabansu, kuma sai gashi daga baya duk sun ɓata, wa iyazu billah. To wannan yana faruwa wai ga Allah. Wannan ai kaga aƙida ce ta kafirci. Yawwa, aƙida ce da ta ci karo da aƙidar musulunci. Allah ya tsare mu. Malam ya ce qala ta'ala, Ubangiji maɗaukaki ya ce, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Kada ka nemi wato wani Allah da abin da yake ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. Ma'ana kada ka roƙi wani Allah wanda ba zai iya amfanar da kai ba ko ya cutar da kai. Ko kar ka bauta wa wani Allah wanda ba zai iya cutar da kai ba in ka ƙi bauta masa, ba zai iya amfanar da kai ba in ka bauta masa. In fa'alta fa innaka idhan lamina zalimin, innaka idhan min zalimin. Idan ka aikata haka, hakika ka zama daga cikin azzalumai, domin ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba waninsa. Waliza fa inna munadatul amwati wa du'a'uhum ayyan kanu min al-munkarat. Don haka kiran ko roƙon wasu matattu da neman addu'an daga wajensu, ayyan kanu ko suwaye, min al-munkarati, yana daga cikin munkari wanda abin da shari'a ta ƙi, allati tatanafa ma'a ikhlasit tauhid lillah, wanda wannan yadda da wannan aƙida tana kore tsarkake imani ga Allah.
Wato tsarkake tauhidi ga Allah, cewa Allah kaɗai ne mai iya yin kaza banda waninsa. Wa yastawi fi hadha an yakuna du'a'u wal munadatu qariban min al-qabr aw ba'idan anhu. Wannan wato daidai ne, wato duk ɗaya ne, daga nesa kake neman biyan buƙatar daga wanda yake a cikin kabari ko kuma daga kusa, kana kusa da shi, duk ɗaya ne. Akwai waɗanda sukan yi takanas su tafi har kaburbura su je su roƙe su, roƙon da Allah kaɗai ake wa wannan roƙon. Za ka ga misali, ba duk, ba kowa da kowa ba, amma akwai waɗanda za ka ji sun je sun tashi takanas sun tafi har Sokoto, Hubbaran Shehu Usmanu, da irin wannan aƙidar. Ba mu ce duk wanda yake zuwa Hubbaran Shehu irin da wannan aƙidar yake zuwa ba. Mu ma mun je mun ziyarce shi, mun masa addu'a. Amma wanda suke zuwa da niyyar biyan buƙata a wajen su Shehu Usmanu alhali suna cikin kabari, to wannan ziyara ba ziyara ba ce, kuma ta saba ma addini. Kuma su Shehu da su Abdullahi Gwandu duk sun yi rubutu akan haka, ziyaran mamata a kabari akan shari'a. Yawa, da haka sun yi yaƙi da irin waɗannan bidi'o'in. Duk wanda ya san Shehu Usmanu, ya san Shehu Abdullahi Gwandu da rubuce-rubucensu, ya san yana daga cikin bidi'o'in da suka yaƙa irin wannan abin da ake zuwa a yi wa makabarta, a yi wa waɗanda suke cikin kabari. Sun yaƙi wannan ƙwarai. In ka duba abin nan ɗinsa da muka ambata a farko, Ihya'us Sunna da Bayanul Bida'i, duk za ka ga wannan. Da haka ko a nesa ko a kusa ba a roƙon na kabari ya biya buƙata. Fal ibaratu bil alfazi, abin la'akari shine kawai menene aka faɗa, wace kalma aka yi amfani da ita. Ba laifi ba ne ka je makabarta, su mamata ana zuwa makabarta kamar yadda Annabi ya koyar dan a yi musu addu'a. Su suke buƙatar ka kai musu addu'a, su makabarta, amma waɗanda suke kabari, komai matsayin mutum in yana kabari yana buƙatar rayayye nasa ya masa addu'a. Me isa Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce idan ɗan adam ya mutu ayyukansa sun yanke sai abubuwa guda uku? Ya ce sadaka jariya ko da ilimi da ya bari ana amfani da shi ko, sai na uku sai me? Alwaladu salihu yad'u lahu. Wannan am ne, kowa ina da buƙatar ya bar ɗa dan ya masa addu'a, hatta annabawan Allah da waliyan Allah da sauran salihan bayi duk suna buƙatar addu'ar rayayyu. Yawa, don haka suna buƙata. Kaga Annabi alaihi salatu wassalamu wata rana sanda Sayyidina Umar zai tafi umra ya ce to ya ɗan uwanmu, in ka je aikin umran nan kada ka manta da mu a cikin addu'arka. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar. Haka Annabi alaihi salamu kansa yana buƙatar addu'a, yana raye ma. Da haka yi musu addu'a ƙara musu matsayi take a wajen Allah, ba wai don suna cikin wani hali mummuna ba. Ai an fahimta. Yawwa, to shi mamaci addu'a ike buƙata daga rayayyu. Dalilan da suka sa aka ce a ziyarci makabarta ɗaya daga ciki kenan, don a yi musu addu'a. Annabi alaihi salatu wassalam duk sanda aka binne mamaci, kafin a tafi zai ce to ƴan uwansa ku tsaya akan kabarin ɗan uwanku ku yi masa addu'a, don yanzu nan mala'iku za su zo su yi mata tambaya, ku yi masa addu'a. Don haka yana da tsanancin buƙata ke. Wannan ba a ce ban da waliyai ba, ba a yi musu addu'a. Annabi bai faɗi haka ba, am ne ya haɗa kowa.
Don haka alfaz, lafuzan, wa mu'taqadatuha, da abubuwan da mutane suke kudurcewa a zuciyarsu waɗanda suke shari'a ba ta yadda da su ba, to su ne ake magana. La bil amkinati wal azmani, ba ana maganar zamani ko wurare ba. To wannan maganar isti'ana bil amwat, malam ya gama da magana a kansa, sai ya shiga abu na biyu, an nazaru li ahli al, yin bakance, alkawari ga waɗanda suke a kwance a cikin kabari. Bayan Allah, ka je kabarinsu ka yi alkawari cewa kana da buƙata, idan har Allah ya biya ma wannan buƙatar da sababin mai wannan kabarin, to za ka kawo wata hadaya ko za ka yi wani abu. Wannan shi ma yana cikin munkarat, yajibu muharabatahu, wajibi ne a yaƙi waɗannan wato ainihin munkarat ɗin. Shi wato kamar yadda wato Sheikh Usman bin Fodi, Allah ya ƙara masa rahama, a cikin littafinsa Bayanil Bida'i da ya kawo irin waɗannan bid'o'in wanda yake muharramai ne, bid'o'i ne muharramai, wato bid'a ce wanda an haramta ta. Wa min zalika ma yaf'aluhu ba'd jahalati, yana daga cikin irin wannan bakancan a yanda wasu sashin jahilai suke yi, min an ya'ti qabra waliyin min al-awliya'i, sai mutum ya zo wani kabari na waliyi daga cikin waliyan Allah, wa yujibu ala nafsihi shay'an, ya wajabta wa kansa wani abu, in tahaqqaqa lahu, idan wannan abin ya tabbata, ma ya talubuhu inda hadha al-qabr, abin da yake nema a wajen wannan kabarin, aw inin sarafa anhu su'un, idan aka kautan masa da wani abu mummuna aka kare shi, bi barakati du'aihi inda hadha al-qabri, saboda albarkar addu'ar da yi a gindin wannan kabari, fa najiduhu ya'ti bizaba'ihi, zaka samu yana zuwa da abin yanka, wal amwali, ko su zo da dukiyoyi, li yad'aha inda al-qubur, su ajiye ta a wajen wannan kabarin, ifa'an li nazarihi, wai dan cika alƙawari da yayi. Kuna dai gani misali daga cikin irin waɗanda suke kan wannan aƙidin 'yan Shi'a, ku ga yadda suke wa kaburburan malamansu. Ziyartar kabari a wajen ɗan Shi'a tafi iba, tafi sallah. Duk wanda yake zuwa ya je aikin haji zai ga cewa abin da 'yan Shi'a suka fi ba muhimmanci a cikin aikin haji shine ziyarar makabarta. Za ka gansu sun yi dandazo a nan Baki'a, abin da suka fi ba muhimmanci kenan. To kuma haka za ka ga yadda suke irin kabarin Khomeini, yadda suka yi mar wannan katon ɗakin, aka yi masa hubbare katuwa. To ka ga yadda suke dandazo a wajen ziyarar wannan kabarin Khomeini da sauran malamansu. To don haka yadda za su kai hadaya da sunan neman biyan buƙata, kamar yadda za ka ga Kiristoci suna yi ko Yahudawa. To duk irin waɗannan ibadu an ɗosano su ne daga irin waɗannan miyagun aƙidin na Yahudawa da Kiristoci da kuma mushrikai masu bautar wuta. Allah ya tsare mu. Bai kamata musulmi da Annabi ya zo masa da shiriya a ce ya shiga wannan layin ba. Kai da kake da Alƙur'ani, kake da sunnar Manzon Allah a hannunka, kake da tsarkakan bayanai daga salaf, magabata, sahabbai zuwa abin da ya biyo bayan su na tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, kake da gwalagwalai na addini, amma mutum ya je ya jefa kansa cikin halaka, cikin son zuciya, bisa jahilci, to wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Innan nazara lil quburi, haƙiƙa yin alƙawari ko bakance ga waɗanda suke ma'abota kabari haramun bi ijma'il ulama, da duk haɗuwan malamai. Ba wani malami, tabbataccen malami Arrasikhuna fil ilmi kenan, malaman da suke sun ƙoshi da ilimi kuma masu tsoron Allah, ba wanda zai ce ma yin wannan ya halasta. Wannan malam ya kawo bi ijma'il ulama, da haɗuwar dukkanin malamai. Ba kowane malami ne malami ba, yawa ba karatu ne ilimi ba, karatu sai ya haɗu da tsoron Allah. Innama ya Allah min ibadihi al'ulama'u. Kaga Allah ce eh masu tsoron Allah kaɗai, kaga an kawo taƙawa, su ne malamai. Don haka sai an haɗa al'ilmu wa taƙawa. Idan mutum yana da tarin ilimi amma ba shi da tsoron Allah, zai iya yin komai. Ina su Bal'am ɗan Ba'ura, ina sauran malaman Yahudawa, ahbaru war ruhban? Ai ba ilimin ne ba su da shi ba, amma kuma ba su da tsoron Allah. Don haka sai son zuciya ya zama shine jagoransu. Don haka suna iya halasta abin da Allah ya haramta ko su haramta abin da Allah ya halasta, kamar yadda muke gani, kamar misalin wancan shehin malami da muka faɗa ɗazu, wanda ya ɗora almajiransa akan su daina sallah saboda sun yi wusuli, sun kai wani matsayi. To kaga wannan a zahiri zaka ce malami ne, amma tunda ba shi da tsoron Allah, iliminsa ba shi da amfani. Su Shehu Usmanu yake kira ulama usu'i, miyagun malamai, ansaru shaitani, mataimaka shaitan, saharatun ala babil ma'i, wanda sun zama wani katon dutse a bakin ruwa, ba za su sha ba, ba za su bin mai sha ya sha ba. Sun rufe addini, sun mabiyansu kuma sun ɗora su akan son zuciyarsu. To wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske a samu mutum yana koyi da irin waɗannan malamai. La taqtadi man zalat shari'atuhu walau ataka bi anba'in min Allah. Babban malamin Sheikh Malam Ibrahim Abubakar Ramadan, Allah ya masa rahama, mai makaranta ta Shababul Murattal, koyaushe a wannan makaranta yana yawan maimaita wannan babin: la taqtadi man zalat shari'atuhu, wanda ya sauka daga kan shari'a, wato rayuwarsa bai dora ta akan shari'a ba, to la taqtadi bihi, kada kai koyi da shi. Walau ataka bi anba'in min Allah, ko da ya hau sama kana kallo yana tafiya cikin sama har sai da ya bace, daga baya kuma ya dawo ma da rubutu cewa daga wajen Allah ya je, gashi Allah ya ce ai kaza, wannan ka rabu da shi, ƙarya yake. Kada ka ruɗu da wai ya hau sama. Mai tsafi ma in ya ga dama sai ya hau sama. Na haka mustadraj ne wannan, an masa istidraji, na haka zai yi abin da iga dama. Amma ma'aunin malami shine a kalli rayuwarsa, yaya take da shari'a, yaya nisantarsa da haramun, yaya kusancinsa da halal, ya nisantarsa da azzalumai, yawa ya nisantarsa da azzalumai, yaya ike fama da yaƙi da zalunci wanda Allah ya aiko annabawa da manzanni a kai. Walaqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Liyaquma an-nasu bil qist. Kaga wannan shine abin da Allah ya aiko manzanni da shi, su zo su ɗora mutane akan tauhidi, su kuma yaƙi azzalumai. Duk malamin da ba zai yaƙi zalunci ba, to ya zubar da wani ɓangaren amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk malamin da zai tafi tare da azzalumai, to wannan bai ɗau rigar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi ya zo ya yaƙi zalunci kuma ya kuɓuto da waɗanda almazlumin, waɗanda ake zalunta. Yau ka dubi yadda malamai da yawa, ba duka ba, suka ajiye wannan amanar ta manzan Allah. Ana zaluntar al'umma. Aikin malamai shine su tsaya tsayin daka su ga cewa shugabanni ba za su zalunci talakawa ba. Wannan shine aikin da manzan Allah ya barwa malamai.
Ba a yadda malami ya zura ido yana kallon zalunci ba, ko saboda yana jin tsoron kada a kama shi, ko saboda yana jin tsoron kada a kashe shi, ko saboda yana jin tsoron kada gwamnati ba za ta yi da shi ba, shikenan sai ya ja bakinsa. A'a, wannan ya saba da koyarwar addini. Yawa, abin da annabi ya ce ma, ai mafificin shahadar da tafi kowace a wajen Allah ita ce ka gaya wa shugaba azzalumi. Afdalul jihadi kalimatul haqqi inda sultanin ja'irin. Mafificin jihadi shine ka gaya wa shugaba azzalumi gaskiya a gabansa, ko da ka san zai kashe ka. To wannan shahada ta fi kowace da daraja bayan ta Sayyidina Hamza alaihi salatu wassalam, radiyallahu anhu. Har Imamu Malik ya ce to mu wannan shine afdalu ahabbu ilaina. Da yake akwai ruhusa, akwai azima. An yi rangwame in kana jin tsoron azzalumi kada ya kashe ka ko ya cutar da kai, to amma rangwame ka ƙyale shi, kakka yi mar magana. Amma fa ka san cewa kai kana da ataful iman, kai ne mafi koma bayan imani. Marahilul iman guda uku nan da annabi ya faɗa cewa ka yaƙi munkari da ƙarfinka, ko ka yaƙe shi da bakinka, ko ka yaƙe shi da zuciyarka. To adaful imani kenan. Kana gab da rasa imani, domin annabi ya ce a hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Muslim ya rawaito, ya ce wa laysa wara zalika min al-imani habbata hardalin. Daga ka sauka daga kan ƙin zalunci a zuciya, to babu sauran imani a zuciyarka. Amma in kana jin rashin yadda da zalunci a zuci, amma ba za ka iya magana ba, balantana kuma ka hana da ƙarfi, to yanzu kai ne kake mataki na imani na ƙarshe a ƙasa. To kana yin ƙasa da wannan, to annabi ya ce babu imani ko kwatankwacin ƙwayar komayya a zuciyarka. Don haka malamai wato an yi nisa, shi isa duniyar azzalumai take ci a yanzu, saboda malamai sun yi rauni mafiya yawa, sun bar zalunci ya miƙe ƙafa. Ɗan adam musulmi da wanda ba musulmi ba suna ɗanɗana kuɗa. Yanzu a ce akwai mutane ana rayuwa, malamai na zaune a cikin irin wannan ƙasa tamu, ka dubi yadda ake kashe ɗan adam, yadda za a zo a saci mutum, a ɗora miyagun kuɗi a kai sai ya bayar, wani lokacin ma a kashe shi bayan an karɓi kuɗinsa. An yi wannan ya fi shurin masaƙi, amma wai abu an zura ido wai ba yadda za a yi. Ina malamai suke? Me aikinsu? Sanda manzon Allah ya zo ba irin wannan ake zaluncin ba. Masu ƙarfi su ne da ƙarfi, raunana kuma yana nan a raunanansa shi za a zalunta. Abinda annabi ya tashi ya ce bai yarda da wannan ba, sai da kuma ya kawo ƙarshen wannan zalunci. To don me malamai da ake da'awar gadon manzon Allah, amma kuma aka zirawa irin wannan ta'addanci ido, a dinga kashe ɗan adam kamar kiyashi, mace ko namiji, yaro ko babba, tsoho ko saurayi, ba wanda ya tsira a cikin al'umma. Hatta a jahiliya ba a haka. A jahiliya ba su yadda da wannan ba. A dukkaninmu mun san ƙungiyar da aka kafa kafin annabi alaihi salatu wassalamu a aiko shi ta yaƙi da zalunci a Makka, kuma annabi ya je ya shige ta, kuma har ya ce da a ce bayan an aiko shi da annabta za a sake irin kafa wannan ƙungiyar a gayyace shi zai shiga, ta yaƙi da zalunci. Kafirai ne fa mushrikai suka ce kai ba mu yadda ba, duk wani mutum rarrauna da izo Maka aka zalunce shi aka karɓe mar haƙƙinsa, to wallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare sai mun kwato masa haƙƙinsa. Annabi ya shiga cikin wannan ƙungiyar aka yi da shi. To amma yanzu a rayuwar musulunci a ce malamai sun zura ido ba abin da za su iya yi, wannan ba ƙaramin laifi ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, don Allah baya son zalunci.
Ya ayyuhal ladzina amanu ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Haka Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, me isa me ku, me kuke nufi ne, me kuka taka za ku zauna ba za ku yi yaƙi ba, kuna kallon raunana yara, ƙananan yara da mata da tsofaffi ana zaluntar su, shugabannin ƙasa suna zaluntar su, zalimi ahluha, shugabanni suna zaluntar talakawa, ƙananan yara da mata da tsofaffi, amma kun zauna ba za ku tashi ku hana ba. Me kuke nufi? Tuhumar Allah yake yi, tuhuma yake yi. To yanzu me muke nufi? Me muka taka? Wannan abin da yake faruwa a kewaye da mu, ana zaluntar raunana yara da manya da ƙanana, mata da tsofaffi, amma al'umma ta kasa komai. Al'umma guda, mutane miliyoyi sun kasa komai. Mutum miliyan nawa ne a arewacin Najeriya? Mutane ba za su sadaukar da kansu ba. Su waɗanda suke cikin dajin su ba mutane ne irinmu ba, ba sa jin duka, ba sa jin harbi. Idan gwamnati ta kasa, mutane ba za su yi wa kansu magani ba? Tunda ai abin da aka ɗora wa gwamnati kenan, abubuwan da suke dole ne gwamnati ta yi, ta kare rayuwar mutane, ta kare addininsu, ta kare dukiyarsu, ta kare mutuncinsu. To ta kasa, ai gwamnati ta faɗi. Inda a ƙasashen da suka ci gaba ne, shugabanni ai sauka ya kamata su, tunda sun kasa abin da ya zama wajibinsu. Me kake tsoro? Mutuwa? To baka tsira daga gare ta ba. Kana gidanka, kana kasuwarka, kana ofis ɗinka, za a zo a kashe. Haka wannan ba daidai ba ne a musulunci. Ya zama wajibi musulmi mu faɗaka, mu gane ina mafita take. Allah ya ba mu mafita. Lokaci ya yi ko? Ina al'adun nan? Ƙarfe nawa ake? Yawa. Ladan ɗin ya yi nisa kenan. Ya bar mu muna ta zuba. Za mu tashi insha Allah a tashyidul quburi wa sutraha, wato yanda mutane suke gine kabari, a yi masa kwalliya, a yi masa ado, a yi masa ɗaki, wanda shi ma wannan malamai sun yi maganganu a kai, ba daidai ba ne. Allah ya mana jagora. Muna ga ƙila saboda rashin zuwan sauran malamai don gabatar da darasin da yake kansu, mun dai wajen sati 3 kenan ba wanda yake zuwa. Allah mun yi sallar isha za mu ɗora shi ɗaya littafi na Jundullahi. Allah ya